Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah wannan bidiyon, kamar yadda maza da dama suna mana complain ba mu kawo musu na ɓangarorin maza wanda maza za su iya amfani da shi su gyara rayuwarsu na auratayya, abubuwan da maza za su iya amfani da su, masu aure kenan, domin gyara rayuwar auratayyansu. Mutane da yawa suna mana complain, wanda kuma in Allah ya yarda mun ce za mu kawo musu irin waɗannan bidiyoyin domin su ma su amfana da irin abubuwan da muke kawo wa mata na shawarwari da kuma magunguna, su yi amfani da su a gida su magance matsalolinsu. Insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo ɗaya daga cikin abubuwan da za a iya amfani da su wajen gyara lafiyan jiki da kuma gyara lafiyan auratayya. Idan namiji yana amfani da shi, zai samu kuzari, sannan kuma zai sami yawan sperm a tare da shi in dai yana amfani da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muka yi magana cewa za mu kawo wani sirri da maza za su yi amfani da shi ga mazan da suke fama da matsalolin rashin biya wa mace buƙata da kuma ƙarancin sperm, yawan ruwan maniyyi. To za a iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda da yardan Allah in dai mutum ya gwada ta zai ji daɗi kuma zai gode mana, zai mana addu'a cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. A wannan bidiyon za mu faɗi yanda, kamar yadda muka sani, zuma yana da tasirurruka daban-daban a jiki, yana da tasirurruka daban-daban a lafiya, wanda a wasu littattafan ma na addini idan mutum ya karanta wanda aka yi magana akan rayuwar aure tsakanin mace da namiji, zai magana akan zai ga an yi magana akan cewa ana so namiji duk lokacin da ya kusanci mace ya biya buƙatar shi ya yi amfani da zuma ko da kaɗan ne, domin ya maida ruwan da ya rasa a jikin shi, kamar ya yi replacing ɗin abin da ya rasa na jikin shi. So a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda mutum zai ke amfani da zuma. Idan ka samu zuma, ka samu zuma mai kyau wadda ka tabbatar mai kyau ce, ita zuma ana iya gane ta ta ƙamshinta. Ana iya gane zuma ta ƙamshinta ma, wannan duk wani masanin zuma ya san me nake nufi da ana iya gane zuma ta ƙamshinta da kuma ta ɗanɗanonta. Na ga mutanenmu da yawa ana iya dafa suga a madadin zuma. So a wannan bidiyon idan mutum yana so ya fama da ya rage ya gyara wannan matsalan, zai iya amfani da zuma cokali 2. Kullum mutum zai ke shan zuma cokali 2. Zai iya amfani da zuman nan da safe in ya tashi kafin ya karya, zai iya amfani da ita kuma da yamma. Kuma akwai hanyoyi da yawa da iya amfani da ita. Za ka iya shan ta haka, za kuma ka iya samun ta a ruwan ɗumi ka sha. Kamar kana da shayi ka ɗan zuba zuma cokali 2 ka sha. So in Allah ya yarda iya cokali 2n nan da ka sha za ka ga yadda za ta gyara jikinka, ta gyara ma lafiya cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.